عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
عفوا أخي، يا مسلما أهوى ولا يهوى.
Muna gode masa, muna neman taimakonsa da kariyarsa da agajinsa da kiyayewarsa Subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shi ne cikakken shiryayye. Allah ta'ala ya shirye mu tafarkinsa madaidaici, wanda Allah ya ƙaddaro ɓata a gare shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu ganinmu ta gidan wannan talabijin da sauraronmu, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shiri namu mai taken darussa daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu biyo tarihin wannan annabi namu da irin halayensa da ɗabi'o'insa da nagartarsa da abubuwan da suka shafi rayuwarsa wanda za mu koyi da shi, wanda dama dalilin da ya sa Allah ya aiko shi kenan, domin ya zo ya saita rayuwarmu, ya inganta ta, ya tsara ta, domin mu samu kyakkyawar rayuwa a duniya da kuma kyakkyawar rayuwa da kyakkyawan makoma a lahira. Za mu fara wannan shiri namu da ɗauko yanayi ko guri ko tarihi ko ƙasa ko ƙabila da wannan annabi namu ya fito sallallahu alaihi wasallama. To amma kafin nan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah ta'ala mahaliccinka yana halitta abin da ya ga dama kuma yana zaɓar abin da ya ga dama. So Allah ta'ala shi yake da halitta kuma shi yake da zaɓi akan halittarsa. Don haka ne yake fifita wani akan wani, ya ɗaukaka darajar wani akan wani, ya so wani, ya ƙi wani, ya kuma sanya kowa inda ya kamata ya ajiye shi. To Allah subhanahu wa ta'ala a komai da ya halitta sai da ya zaɓi abin da ya fi so ko abin da ya fi fifitawa ko abin da ya fi darajtawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya haɗa masa abubuwa guda biyu wanda da su ne mutum yake samun ɗaukaka da daraja. Ya ba shi kyawun hali, ya ba shi kyawun sifa, wanda ake kira jamala da kamala. Wato ta ɓangaren halayensa duk wani abu mai kyau da ɗan adam zai yi na haƙuri, na gaskiya, na aminci, na tausayi, na rahama, na sadaukantaka, na jin ƙai, da duk wani halaye da za a ce ɗan adam in yayi za a yaba masa, za a girmama shi, za a so shi, za a ƙaunace shi, to Allah ya ba shi irin waɗannan halaye. Haka ta ɓangaren halitta Allah subhanahu wata'ala ya ba shi kyakkyawar sifa da kyau, kyawun hali da kyawun sifa. Saboda haka shine a ƙarshe wajen kyan hali, shine a ƙarshe wajen kyan sifa. Da haka ko da Allah ta'ala ya gaya mana annabawa sai ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Waɗannan annabawa da aka ba da bayanin su a baya, Allah ya ce mun fifita wasu akan wasu, wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah ya ɗaukaka wasu akan wasu, ya fifita wasu akan wasu, ya kuma ba wasu abin da bai ba wasu ba. Saboda haka wannan tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka wani, ya darajta wani, ya kimanta wani, ya fifita wani. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana Allah ya halicci halitta, a ciki sai ya halicci mutane, a cikin mutanen nan sai Allah ta'ala ya fifita su ƙabilar Larabawa wanda ta cikinsu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, da aka zo kuma Allah ya fifita gidan Annabi Ismail a kai, ya ɗauki gidan Adnan, ya ɗauki gidan Qusay, ya ɗauki gidan Abu Banu Hashim, sannan ya fifita Annabi sallallahu alaihi wasallama a kansu baki ɗaya. Wannan wani tsari ne na Allah subhanahu wata'ala ya yi halitta kuma ya fifita wanda yake so a cikin halitta ɗin. To abin da ake cewa ita ainihin ƙabilar Larabawa wanda da ita za mu fara tun da ta nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, ya kamata mu san tarihinsu da asalinsu da abubuwan kuma da ƙasashensu da yankinsu da irin al'adunsu da addininsu da kuma yadda suke rayuwa. An san wannan yanki da ake kira Aljaziratul Arab ko kuma Jaziratul Arab yanki ne da asalinsa guri ne mai sahara, da haka yana da zafin rana, yana da yawan yashi, akwai ƙarancin kayan noma, akwai ƙarancin ruwa, akwai ƙarancin abubuwan da ɗan adam yake buƙata domin ya rayu. Amma duk da haka sai Allah ya ba wannan yanki daraja guda ɗaya, shine zuwan Annabi Ibrahim wanda ya taso daga ƙasar Iraki, ya ɗauko matarsa Hajara da ɗansa Ismail, ya zo ya ajiye su a wannan yanki. Wannan shine abin da ya sa ma wannan guri daraja, duk da ba shine farkon zama a yankin ba. Akwai ana cewa Laraba sun kasu kashi uku. Akwai waɗanda ake kira al'arabul ariba, akwai al'arab al-musta'ariba, akwai al'arab al-ba'ida. Al'arab al-ba'ida za mu ɗauka kamar su ne tushen Larabawa, wanda su ne daɗaɗɗun ƙabilu a wannan yanki. Ana cewa Larabawa sun kasu kashi uku, akwai al'arab al'ariba, akwai al'arab al-ba'ida, akwai al'arab al-musta'ariba. Wato su al'arabul ba'ida su ne Larabawan farko, wanda za mu iya cewa kamar a cikinsu ne, tunda dama daga hikimar Allah shine ya bambanta mutane ta ɓangarori daban-daban. Allah ya yi mu ƙabilu daban-daban a duniya, ya yi mu launi daban-daban a ƙasashe daban-daban, muna jin yare daban-daban, ba don wani ya fi wani ba daraja ko wani ya fi wani kima ko an fi son wata halitta akan wata ba, kamar da ya faɗa, wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Yana daga cikin ayoyin Allah da ya halicci sama da ƙasa kuma ya bambanta ku a wajen yare, ya kuma bambanta ku a wajen launi. Allah ya wasu baƙaƙe, ya wasu farare, ya wasu dogaye, ya wasu gajeru, ya wasu masu ƙiba, ya wasu sirara, ya wasu a wannan yankin, wasu a wancan yankin. Kuma yake cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, na halicce ku ne daga mace da namiji, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, sannan na sanya ku kun fito daga yanki daban-daban kuma na sa ku ƙabilu daban-daban. Sai ya ce ba dan ai rigima ko ai tashin hankali ko ai fitina ko ai kashe-kashe ko ai yaƙe-yaƙe ko a zubar da jini ba, sai ce lita'arafu, dan ku san juna, ku fahimci juna, ku gane juna. So ba wani wanda zai wa wani taƙama ko ya wani fankama ko ya nuna wani isa ko ya nuna wani alfahari da jiji da kai da hura hanci. Ba wanda zai nuna ma wani wannan sai da aikinsa, sai da ƙoƙarinsa, sai da iliminsa, sai da abin da ya yi wa kansa wanda yake ya samu ɗaukaka ta hanyar haka. Amma ba za ka ce ka fi kowa don kai ƙabila kaza ba ne, ko ka fi kowa don kai launi kaza ba ne, ko ka fi kowa don ɗan yanki kaza ne, ko ka fi kowa saboda wane ne ya haife ka ba. Saboda haka waɗannan su ne Larabawan farko. Amma saboda wahalar gurin ga rashin ruwa, an san ɗan adam ba zai rayu ba dole sai da noma da kiwo. Ta hanyar noma yake samun abin da zai ci na wato tsirrai da kayan hatsi da sauransu. Ta hanyar kiwo yake samun abin da zai ci ta hanyar dabbobinsa da nama da sauransu. Waɗannan abubuwa guda biyu kuma duk suna buƙatar danshi, suna buƙatar ruwa, suna buƙatar yanayi mai kyau. Dabbobi ba za su rayu ba sai suna samun ruwa, suna samun ciyayi. Hakanan tsiro ba zai fito ba sai a yankin da yake da lema, yake da ni'ima, yake da danshi, a nan ne. Saboda haka wannan ya sa rayuwa a yankin tana da wahala. Suka dinga ƙauracewa yankin, kuma za mu ga duk faɗin ƙasan nan amma inda mutane suke rayuwa bai fi kashi 2% ba. To wannan ya sa yankin ya zama ya bushe ƙarau, ana cikin wahala da rayuwa ta zafin rai da ƙunci da tsanani da wahala. To da Allah yake so iraya wannan yanki sai ya ɗauko Annabi Ibrahim, wanda tarihi kuma ya nuna Annabi Ibrahim asali ɗan ƙasar Iraki ne. Kuma akwai wani birni da ake kira Kufa. To a kusa da wannan birnin Kufa a nan aka haifi Annabi Ibrahim. To lokacin akwai matarsa da ake kira Sara, wannan ita ce matarsa ta farko, kuma ya yi tafiye-tafiye Annabi Ibrahim, ya je yankin ƙasar Sham, ya je yankin Misra, wanda a lokacin da ya shiga ƙasar Misra ya tarar da wani sarki a zamaninsa, idan ka shigo da matarka sai ya ƙwace maka. So da za su shiga sai ya ce wa matar tasa, idan mun shiga wajen wannan sarki kada ki ce masa ke matata ce, ki ce masa ke ‘yar uwata ce, ina nufin ‘yar uwa a musulunci, domin babu wani mutum wanda yake yin wannan addinin a duk faɗin duniya a wannan lokaci daga ni sai ke. Saboda haka suka shiga wannan yanki, suka fito, wanda mun yi bayani akan aikin hajji akan wannan. So bayan Annabi Ibrahim zai fito daga wannan yanki, wannan sarki ya yi ma wannan mata ta Annabi Ibrahim mai suna Saratu, ya yi mata kyautar kuɗi, ya ba ta bayi, ya ba ta kaya iri-iri. A ciki akwai wata mata wacce ake kiranta Hajara. Wannan Hajara malaman tarihi sun yi maganganu guda biyu a kanta. Wasu sun ce asalinta baiwa ce, wasu sun ce a'a ba baiwa ba ce, ‘yar wani sarki ce. To amma akwai rigima tsakanin wannan sarkin da wancan.
So da ya kai masa farmaki ya ci nasara ya ƙwace ƙasar, to shine ya ɗauko wannan ‘ya tasa a matsayin ganimar yaƙi. So da ya tashi ba ma ita wannan mata ta Annabi Ibrahim wato Saratu kyauta, sai ya haɗa mata hadda wannan wato Hajara, wanda kuma bayan sun taho sun dawo yankinsu na ƙasar Sham, wanda dama Annabi Ibrahim ya yi ƙaura daga ƙasar Iraki ya koma ƙasar Sham. So sai ita wannan mata tasa uwar gida bata taɓa haihuwa ba, sun daɗe kuma shekaru har sun fara tsufa. Sai ta ce ma Annabi Ibrahim ta ba shi dama ko ta halasta masa cewa ya auri wannan baiwa da aka bata, ko Allah zai azurta shi da samun ɗa. Domin idan mutum ya yi shekaru da yawa, abin da yake so ya gani a rayuwarsa kafin ya bar duniya shine ya samu ɗa, kamar yadda Annabi Zakariya yake cewa ya ni wa ya min ali Yaqub, Allah ka bani ɗa wanda zai gaje ni wajen yaɗa ilimin da na ɗauko da kuma abin da alayen Annabi Yaqub su ne zuriyan wato Annabi Yusuf da ‘yan uwansa, ya gaje su ya ci gaba da yaɗa wannan abin alheri. To saboda haka sai ya zama ya auri wannan a matsayin matarsa ta biyu, ita ce Hajara. To sai Allah ya ba mu wannan Hajara rabo ta haifi ɗa wanda aka sa masa suna Ismail. To wannan Ismail ɗin bayan an haife shi, sai irin kishin nan da ake kira kishi kumallon mata sai ya taso ma ita Sara, take ganin ita ce uwar gida bata haihu ba, kuma ta ba da dama ga wannan ta haihu. Kuma an san mutum idan matarsa ta haihu za a ga yana kusan karkata, domin son zai rabu gida biyu, son zai zama rabi akan ɗanta rabi a kanta. So sai ta ga yanzu ya fi karkata zuwa ga waccan. Don haka sai take gaya ma cewa ya kamata ka ɗan nisanta tsakaninmu da wannan wato mata, domin kada ya zama wani abu ya taso min na kishi, wanda an san mata suna da shi, shi ma kishin bakinsa ake ba a so ya yawa ne ya wuce gona da iri. Kishin da zai sa mace ta yi tsafta ko ta yi kwalliya ko ta kyautata rayuwarta, ta inganta zamantakewarta da mijinta, daidai iya wannan matakin na kishi ana buƙatarsa. Amma kishin da zai sa a yi fushi ko a yi faɗa ko a shiga bokaye ko a shiga rigingimu da tashin hankali har ta kai ga kashe-kashe, wannan shine kishin da ba a yarda da shi ba. So kun ga da yake mace ce mai imani, mai kirki, mai nagarta, sai ta bayi shawaran yadda zai raba tsakaninsu da wannan amarya. Shi kuma Annabi Ibrahim sai Allah ma ya masa wahayi cewa ya ɗauke wannan mata tasa amarya daga wannan yanki gaba ɗaya ya kai ta yankin Jaziratul Arab. Da haka Annabi Ibrahim ya ta tafiya, mala'ika yana nuna masa inda za shi, har ya zo daidai wannan guri inda ɗakin Allah yake yanzu. Saboda haka da ya zo sai ya aje wannan mata, ya saro bishiya ya gina mata bukka, ya kuma sa ta a cikin bukka ɗin, ya kawo abinci ya bata, ya kawo ruwan sha ya bata, sai ya juya zai tafi. Bai ce mata ga dalilin da ya sa ya kawo ta wannan daji ko wannan yanki mai nisa ba, kuma gashi ya juya zai tafi. To sai ta kasa haƙuri ta biyo shi, take ce masa yaya ka kawo mu nan gurin babu kowa, ka ajiye mu, ko baka ce mana ƙala ba. To ta san annabi ne, na farko dai ba zai zalunce ta ba, na biyu ba zai sa ta inda za ta halaka ba, na uku kuma ba zai yi watsi da ita ba. Sai ta ce masa to ko Allah ne ya maka wahayi ya ce ka kawo mu nan gurin, ma'ana da izinin Allah ka kawo mu nan. Sai Annabi Ibrahim ya ce mata eh, da izinin Allah na kawo ku. Sai ta ce to tunda Allah ne ya ce ka kawo mu nan, na tabbatar Allah ba zai tozarta mu ba, Allah ba zai wulaƙanta mu ba, zai ba mu mafita. So sai ta koma ta je ta zauna a cikin wannan buka, ta ci gaba da renon wannan jariri nata, wanda ta hanyar wannan jariri Annabi Ismail aka samu wanda muke kira al-Arab al-Musta'ariba. Abinda ake kira su al-Arab al-Musta'ariba, wato su Larabawa ne, yaren su Larabci ne, yankin da suka fito yankin Larabawa ne, amma asalinsu kuma ba Larabawa ba ne. Kamar mafi yawa yanzu Larabawa da muke gani na Afirka ko na arewacin Afirka, irin Masar da Sudan da Tunisia da Libya da Morocco da Algeria, duk waɗannan ƙasashen Larabawa ne, amma asalinsu duka ba Larabawa ba ne, suna da nasu ƙabilan, suna da nasu yaren, suna da tasu al'adar, suna da nasu yanayin zamantakewa. Amma saboda wato ci gaba ko wayewa ko haɗewarsu da ƙasashen Larabawa ya sa duk suka juye suka koma Larabawa. Amma asalin Larabawan suna nan a wannan yanki na Jaziratul Arab, inda ƙasar Saudiya take da ƙasar Yaman da sauran ƙasashen da suka kewaye ta. Kamar yanzu za mu ga Iraki su ma asali ba ƙasar Larabawa ba ce, haka nan Sham asali ba ƙasar Larabawa ba ce, ma'ana ba masu yaren Larabci ne suka kafa asalin ƙasar ba. To amma saboda makotaka yau da gobe yau da gobe, da kuma za mu ji yadda aka yi duk waɗannan ƙasashe suka juye gaba ɗaya suka koma ƙasashen Larabawa Wanda adadinsu yanzu a duniya kai kusan guda 25 ƙasashen Larabawa, kuma suna ɗauke da mutane sama da miliyan 420 zuwa 450. So wannan shine wato abin da ake kira al'arab al-musta'ariba. Al'arabul ariba su ne kuma Larabawa wanda Allah ya ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani, irin su Adawa da Samudawa, wanda za mu ga har yanzu akwai irin gidajensu. Idan ka tashi daga Madina ka tafi hanyar Taboka, kana so ka ɓulla yankin Sham, a nan za ka gamu da gidajen waɗannan Samudawa. Haka nan idan ka ɗauko daga ƙasar Yaman kana so ka tafi, wato ka shigo Saudiya, ko daga Yaman ka fita, a nan za ka fitar da yankin da aka yi Adawa, wanda su waɗannan dukansu Larabawa ne, ga ma gidajensu da garuruwansu da gine-ginensu duk a ƙasashen Larabawa aka same shi. To da wannan shi ya ba mu asalin cewa Larabawa sun fito ne daga waɗannan ɓangarori guda uku.